Wannan Mbappen Madrid ko ta babarsu ce, to ka haɗa kayan uwarka kai Spain.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Kylian Mbappe, fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa da yake buga Real Madrid fa, na shan zagi a hannun Hausawan Najeriya, inda a halin yanzu Hausawan Najeriya da kuma 'yan arewa gaba ɗaya masu kallon ƙwallo sai tsine masa albarka suke. Saboda wai ya ɓarar da penalty da aka gudanar tsakanin su da Liverpool. An yi wani match inda Kylian Mbappe shine ya zubar da penalty, wanda wannan penalty ne ya jawo Real Madrid ta rasa nasara akan Liverpool. Lalle ran 'yan arewa ya ɓaci, musamman masoya kallon ƙwallo. Saboda akwai wani a nan TikTok, shi ma ana kiransa masoyin Real Madrid ne, die hard ne, wanda tun kafin match ɗin ma ya fito ya dinga baki cewa fa za su yi winning, za su yi winning. Sai gashi daga ƙarshe an musu 1-0, gashi kuma favorite wannan ɗinsa, ɗan ƙwallonsa, shine ya da penalty. To a halin yanzu fa ya juya wa favorite footballansa baya, inda yake ta danna wa uwarsa ashar kan cewa fa wallahi sai ya bar Real Madrid.
Ya zan muku sai na yi zagi dan Allah, amma ku haƙuri. Wannan Mbappen Madrid ko ta babarsu ce, to ka haɗa kayan uwarka kai Spain. Ba za mu ɗauki wannan daƙiƙantar da in baka kama yanzu ba da baba ka za ka kama. A baka gurin ka Vinicius asiri kuma ka zo ka ringa yaudarar mu, banda gidaje ne kai haka kai mana El Clasico fa. Gashi mun fi kowa ta a Champions League, amma kai kake dagula mana lissafi, ba gidaje da iki. Wallahi ko a Kano Pillars kai dai yanzu sai an yi shawara ba za a saka ba. Ka zo kana mana rubbish kan yadda ka san kwakwalwar kifi ce da kai. Ka ɓata mun rai wallahi.
To daga bisani kuma akwai wani again, shi ma masoyin Real Madrid ne, inda shi ma ya fito kwansa da ƙwarƙwata ya goyi bayan Real Madrid kafin a yi wannan match. Amma sai gashi daga ƙarshe kuma reshe ya juyi da mujiya, da suka yi rashin nasara bai duba halin da aka shiga ba, kawai sai ya ɗaura wa Kylian Mbappe, inda ya ce to wallahi bai yadda ba sai Mbappe ya bar Real Madrid, saboda Kylian Mbappe shine ke jawo musu rashin nasara. Ga na faifan bidiyonsa shi ma, sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Mbappe, dole sai ka ci tsinin gindin babarka. Dama na ni a zuciyata na ji ba za ka yi ba, kuma dole ka ci gindin babarka, ka cuce mu, dan tsinan na dan fata. Sai ka ci gutsun uwarka, dan shege macuci. Allah ya tsine ma albarka. Abinda ka mana sai Allah ya maka. Mbappe, ka cuce banda jahili ne kai. Ni a zuciyata na in ba ya ka ban madara ba shege ne ko ta babanka ce. Sorry Vinicius, wallahi da kana nan ba isa an mana nan cin kacan ba. Allah har na ga ya cire ci gutsun uwar yan bayan ne. Sorry Asensio wallahi. Sorry Bellingham, kai ma kai ƙoƙari. Sorry Courtois. Yan bal mu kai Mbappe ne ma ya cuce mu, shege dabba dan fata.
To daga ƙarshe dai muna kira ga masoyan Real Madrid da su yi haƙuri, dama wasa ya gaji haka, kallon ƙwallo caca ne. Wata rana za ka ciwo, wata rana kuma za a ci ka. Shine gaskiyar magana. Wata rana za a yi winning, wata rana za a yi losing. To amma bai kamata a ce daga an samu rashin nasara ka ɗaura wa wannan ɗan ƙwallon ko kuma ka ɗaura wancan ɗan ƙwallon ka ce ai shi ya da ku ba. Saboda kowa ya sani cewa Kylian Mbappe in akwai yadda zai yi ya ci wannan ƙwallo, wallahi zai yi. Kawai dai babu sa'a ne su, saboda haka ƙwallo ya gaji sa'a. To amma ma tambaya na na farko shine, me ya haɗa ɗan Afirka da kallon ƙwallo, balle ma ɗan Najeriya, balle kuma ɗan Arewa? A halin da ake ciki yanzu a ƙasar nan, har wai kallon ƙwallo ake kuma matasa. Wanda ya kamata a ce matasa sun duƙufa a ɗakuna na research, ya za a yi a ceto Arewa daga halin da ake ciki? Ya za a yi, me za mu ƙirƙiro da zai taimaki al'ummarmu? Me za mu kawo sauyi domin a samu sauƙin rayuwa? Me za mu ƙirƙira scientifically, wato a ilimin kimiyyance? Me za mu ƙirƙira technologically, a ilimin fasaha, wato a fasahance? Me za mu ƙirƙira politically, wato a siyasance? Me za mu ƙirƙira educationally, wato a ilimance, da zai kawo mana sauyi a wannan ƙuncin rayuwa da muke ciki? Amma babu ko ɗaya, sai dai kallon ƙwallo da shagali kawai da morewa da bin celebrities news da abubuwan da bai shafe mu ba mu tsoma baki a ciki. To da fatan Allah Ubangiji saka Arewa youth, wato samarin Arewa, su gane gaskiya a fatashi, don wallahi akwai ƙalubale a gabanmu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mini following, liking, comment da share. Na gode. A me ra'ayinku game da wayannan 'yan ƙwallon? Abin da na faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ku rubuta min a comment section.